Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masana harkokin yau da kullum sun yi Allah wadai da matakin afuwa da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka akan wasu fursunoni 'yan Najeriya da aka masu da laifin cin amanar ƙasa.
Arzikin ƙasa ai Allah ne ya baka, ba wai an ba Tinubu ne an ce yanda ya ga dama ba, ba kuma an ba 'yan majalisa ba ne an ce su yanda suka ga dama ba.
Tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna Honorable Isa Ashiru Kudan ya zargi gwamnatin Sanata Uba Sani zamewa gwamnatin kaddara ga al'ummar jihar Kaduna da har yanzu ba su gani a ƙasa ba.
Jihar Kaduna mun ji gwamnan yana maganin cewa an samu ci gaba irin na haƙan mai shiga rijiya, rigingimun babu sauƙi.
'Yan siyasa na ci gaba da jijjiga teburin gauta na wannan rana.
San sanata Malam Uba Sani na gaskiya shine ba wai ka zo ka tare a Kaduna kana bin shi a gindi, a'a, ka tsaya ka taimaki mutane.
Amma we don't have any reason a dinga su don personal interest ko politics ya kawo mana rashin ci gaba a Kaduna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ke kawo muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Masana harkokin yau da kullum sun yi Allah wadai da matakin afuwa da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka akan wasu fursunoni 'yan Najeriya da aka masu da laifin cin amanar ƙasa. Kwamarar Musa Jika na daga cikin mutane da suka nuna damuwa kan afuwa da shugaban ƙasa Tinubu ya yi wasu fursunoni 175 afuwa kamar da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bashi dama. Wadda lamarin ya zamanto abin cece kuce a cikin gida Najeriya. Duba da irin manyan laifuka daban-daban da ake zargin waɗannan mutane sun aikata, ciki har da batun kisan kai da kuma batun safarar miyagun ƙwayoyi. Ɗan gwagwarmaya Musa Jika ya ce ya zama dole doliya talakan ƙasa ya cire kwaɗayi abin da ya dace a lokacin gudanar zaɓukan nan gaba domin samar da shugabanni masu kishin ƙasa ba wai masu kishin aljihunsu ba.
Malam, arewacin Najeriya dole sai mun dafi mun gyara tsarin in muna so mu ga ci gaba, sai mun gyara tsarin mai da al'amarin mu ga Allah, mu tabbatar kuma babu mai shi ko nawa za a baka, tabbatar da ka tsare hakkinka wanda Allah ya baka, domin arzikin ƙasa ai Allah ne ya baka, ba wai an ba Tinubu ne an ce yanda ya ga dama ba, ba kuma an ba 'yan majalisa ba ne an ce su yanda suka ga dama ba, ba an ba gwamnoni ne an ce su yanda suka ga dama ba, na ƙasa ne, na al'umma ne gaba. Yau ka gaya mu abin da kake amfana a dukiyan ƙasan. Kana amfana da wutar lantarki, kana amfana da ruwan famfo, kana amfana da abin da ya shafi lafiyanka ko lafiyan 'ya'yanka in ka kai su asibiti, kana amfana da abin da ya shafi ilimi in dai kana son nagartaccen ilimi in ka kai 'ya'yanka su samu har a samu abin da ake nema na sakamako mai kyau. Ba ko kuma uwa uba ginshiƙin kowace gwamnati ta kare rayukan bai wannan, to me kake amfana? Sai kuma aka bullo da wani salo, kullum harajin yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Dan aka ce Tinubu zai zo Kaduna yau, to ina tabbatar maka ƙananan hukumomin nan guda 23 ne ko na jihar Kaduna, kowane ciyaman sai an sa shi ya haɗa motoci kaman 10 cike da mutane, a ɗinka musu t-shirt da fesa su. Da lalacewan arewa da arewan har ta kai haka, mu ba mu san ciwon kan ba.
Wannan nuna so ne da ƙauna da aka sa ya sa.
A'a, wannan duk yin ga mota kuma kyauta, zaka zo ka tare shi, zaka zo Kaduna, kuma ba ganin shi zaka yi ba. Ku dai tsaya a bakin titi da t-shirt din Tinubu da kuma facing cap din shi. In kuma local government ne, gwamna zai je, shi kuma ciyaman na can local government din shi kuma ya tattaro matasan nan ya ba su abin da zai ba su ma a dinka musu t-shirt su sa tsaya a bakin hanya.
An bar aikin.
Kwarai kuwa. To saboda haka muna da matsaloli da yawa a arewacin Najeriya. Sai yasa kaga su kansu manyan namu saboda ƙarfin zalunci da ya musu yawa ba su inganta kafafen yaɗa labaran na nan gida na nan arewa. Sai dai ka ji an ce an ɗauko rahoto, gwamna yayi magana akan kaza a gidan TV channel ko TVC ko wace ce, haka dai zaka ko Arise.
Bayan kuma talakan da ke karkara ba baiwa da wannan talabijin.
Bai ma da Talabijin ɗin da ma zai ma san me ma kake ma faɗa. Rediyon nan dai da aka rena shine abin da ya kamata gwamnatocinmu da 'yan majalisunmu su dawo kan shi.
To ai kila su gwamnoni suna ganin babu amfanin a gaya wa talaka wannan ba. Su da musu elite ne suka saƙon kuma ya fi talaka, tunda an san cewa lokacin zaɓe yana karɓar indomi da taliya da gishiri, to in lokacin ya kawai za a tara buhuna da katan katan na irin waɗannan abubuwa a can.
Lokaci zai zo in muna raye wanda taliyarka da indominka ba zai amfani.
Kana ga talaka zai kai nan gaba waye?
Eh, amma ba yanzu ba, da ɗan saura tukun, dan har yanzu bai nuna ba.
Shi talakan
Bai nuna ba, wallahi wallahi bai nuna ba. Dan inda talakan ya nuna, ina tabbatar maka ba zai yiwu a ce wai dan Tinubu zai zo Kaduna daurin aure a ce an ɗebo su sun zo suna bambadanci suna fadanci ana riƙe da t-shirt ɗin shi da facing cap ɗin shi, wallahi ba zai yiwu. Ko dan Tinubu zai zo buɗe wani skill acquisition can riga cikin a ce an ɗebo su sun zo suna wannan sakarci.
Wannan ai ci gaba ne wanda an hawa.
To da aka buɗe me ake yanzu a idan ana so a yi abin da za a taimaki talaka.
Comrade Musa Jika kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya da ke koke da muryan talaka a Najeriya. Ko da shi ma tsohon dan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna inuwar jam'iyyar PDP Honorable Isa Ashiru Kudan ya ce ko da nan jihar Kaduna ma dai al'ummar jihar sun tsinci kansu cikin rudani da kuma damuwa sakamakon mulkin da ake gudanar musu a faɗin jihar Kaduna. Da yake ganin kamun ludayin mai riƙe da kujerar lamba 1 a jihar Kaduna bai dace ci gaba da jaragamar mulkin jihar Kaduna ba. A bisa hujjoji da Honorable Isa Ashiru Kudan din ya zayyana a lokacin da DW Hausa ke zantawa da shi.
Al'amarin jihar Kaduna mun riga mun samu kanmu a wani hali na la ilaha ulai. Ana tafiya a gwamnati a jirkice. Da muna ganin Malam Nasiru nashi da ɗan dama dama, to kuma yanzu gashi mun riga mun hau kwale-kwale a tsakiyar ruwa ba direba. Tafiya ake, mutane ba su da wani tsari katamaimai a ƙasa wanda za a ce za su bi don ga yadda za a canza ma al'umma rayuwa. Halin da muke ciki yanzu, mutane talauci ya addabe su, makarantu idan ka je gunin ban tausayi, babu azuzuwa tsayayyu, amma da yake yan propaganda ne kullum a kirkiri wannan a faɗa, a kirkiri wannan a faɗa. Muna jira ne sai lokacin hidiman kamfen ya fito gadan-gadan za mu fito da waɗannan al'amura wanda kowa zai gani. Babban abu bakin cikin shine kullum gara jiya yau. Wannan kuma mu a wurin mu policy ne na jam'iyyar APC wanda ya kamata a ce a halin da al'umma ke ciki yanzu, maganan yunwa da ya addabi mutane da rashin lafiya da wannan bala'i na rashin tsaro, a ce kullum ci gaba ake faɗi. A nan jihar Kaduna mun ji gwamnan yana maganan cewa an samu ci gaba irin na haƙan mai shiga rijiya. Birnin Gwari an samu sauƙi, amma kuma ta ɓalle a Kauru, Kaciya da nan Kajuru maƙotanmu. Rigingimun babu sauƙi. To a nan kaga mu a wurinmu ba ci gaba aka samu ba, ci baya aka samu. Sun zo rannan mun ji an ce ya shiga Tudun Wada ya kwamishinan ya flagging of wai gyaran hanya. Gyaran hanya da bai wuce kilomita 2 ba, amma an baɗi gari da surutu. To mun ji an yi flag off, muna jira mu jira da za a yi kwamishin. Babban abin bakin ciki, wata hanya da ta tashi daga wannan express ɗin nan na zuwa Abuja zuwa wani gari ana ce mai Kurmin Jibrin. Hanya ce da idan ka bi ta sai dai kuma mu bi ka da Panadol. Ya je ya bi hanyar nan ya yi kwamishinan Township Road about 1.5 kilometers a cikin Kagarko. Abin gunin bakin ciki, ba a yi kwana 7 ba sai gashi social media tana yawo tana nuna inda wannan tifa ta bi kawai ta lotse. To al'amura irin wannan mu ba haka muka yi ba a baya. Kuma ina so ka sani dukiyar da ake ɗirko ma mutanen nan a jiha da ƙananan hukumomi wani abu ne da in ba da rashin imani ba ban ga dalilin da zai sa mutane su ci gaba da koke-koken da suke yi ba.
Ko dai saboda shi Uba Sani bai mai da hankali kan batun jajayen awaki ɗin nan ba da ake magana.
Sun sa a cikin kasafin kuɗin su wannan kiwon jajayen awakan, zuwa yanzu ko a tinkiya ɗaya ba su saya ba, ba ma jan akuya ba. To ina muka nufa, wa yake yaudaran wa? Mu ina so in tabbatar maka wannan program ɗin yana nan a cikin kundi, idan Allah ya ba mu aran lokaci za mu aiwatar da shi kuma jama'a za su ga alfanun kiwon jajayen awakin nan.
To ita gwamnatin Uba Sani mutane da dama suna mata kallon wadda ke ci gaba da ayyuka ko dai na tsohuwar gwamnati Malam Nasiru El-Rufa'i ko kuma bijiro da nata sabbin abubuwa. A mahangarka kamar wanne waɗannan manufofi na wannan sabuwar gwamnati, wani abu ne kake ganin sun taimaka wurin bunƙasa rayuwar mutane ko kuma akasin haka?
Dama suna da ƙuduri ne da suka gabatar wanda za su aiwatar na aikin gwamnatinsu.
A baka ga Abubuwan su a lokacin yaƙi neman zaɓe da kuma irin abubuwan da suke faruwa yanzu haka ba?
To akwai bambanci, ni ban gani ba. Lokacin Malam Nasiru, wannan hanyar da ka biyo ka zo nan gidan aikin Malam Nasiru ne. Irin wannan aiki muke so mu gani. So ina so in tabbatar maka sun riga sun shiga dammarwa, sai make-make suke yi, ba su san ma shin ta ina za su fara ba. Allah dai ya sauke ya kawo mana mafita, Allah kuma ya ceci al'umma mu na jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya.
Honorable Isa Ashiru Kudan kenan, tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna jam'iyyar PDP kana jigo jam'iyyar PDP. Shi ko Honorable Saifullah Haruna Rigasa martani mai da M Siraj a bisa taɓa gwaninsa Honorable Mike Auta da ya shirinmu da ya gabata. Da Rigasan ya ce ya zama dole dole a leƙo ya warware zare da bawa kan wannan batu.
A abin da ke tafa da ni cikin wannan shiri mai albarka, na ji wani ana ce mashi ko Muhammad Siraj ne ya taba mai gida na sanan jigon mu a siyasa. Duk wanda zai iya taba Injiniya Michael Ayuba Auta a wannan kadamin, to dai yake yana faɗa da mai girma His Excellency Malam Uba Sani, saboda samun jajirtacce irin mai gida na Distinguished Michael Ayuba Auta a cikin jam'iyyar APC ba ƙaramin alkhairi bane. Da dawowar da muka cikin jam'iyya, saboda mutum ne wanda ya kariyin ɗin mutane da yawa suka dawo jam'iyyar APC. Don haka ba zai yiwu mai girma gamna ya bar wani ko a ce ko al'umma su bar wani ya zo yana iya batanci ga shi ko cin mutunci ga shi ba. Ai shi mai kamar zuwa shi ake aika. Ba zai yiwu dan adam bai kalli Injiniya Michael Ayuba Wata irin yadda yake ɗaukan ɗawainiyan al'umma a Christmas, a sallah, a ɗawainiya ta ciwo ta yau da gobe na ɗan adam na rayuwa, da yadda yake kyautata wa al'umma, yake ɗaga darajar mutanen da ake tunanin ba kowa bane su, ya mai da su wasu, kuma wai sai wani ya tunanin shi bai kai yayi kaza ba. To in akwai wani wanda ya kai shi ko ya fi shi, sai a nuna mana shi ya magani.
Kana so ka ce duk waɗannan maganganu da aka faɗa kan Michael Ayuba Auta ba gaskiya ba ne?
Aha, ba ni wannan to ko kai dai da aka yi hira da kai, kai ka san ƙarya ake faɗi. Idan ka ɗauko baya baya nan babban sallah da ta wuce, ka duba mun raba raguna fiye da raguna 300 zuwa 400 da shinkafa wanda ba a san adadinsa ba, da mutanen da aka taimaka wanda ba kai saka kawo adadinsu ba. Me dalilin da zai sa har mu zo saboda son zuciya mu zammana muna zagin mutumin da muka san yana kyautatawa? Idan hannun shi bai zo kanka ba, ka jira, ai kowa rabon shi yake karɓa. Ban abin da muke kira ko muke so magoya baya su fahimta, kowa ya kwantar da hankalin shi, saboda mu yaran Michael Ayuba Wata da muka yi takarar majalisar jiha mu 34, wanda shi ya tsaya mana kuma shi ya ba mu dama, dalilin shi da aka san mu muka zama wasu, har ake iya kiran mu da suna honorables. Dan haka yana da capacity da ba za mu iya bari wani ya ci mai mutunci ba. So amma a yanzu a wannan kadamin muna so mu gaya ma shi wannan M Sirajin da koda shi ne mai gidan Michael Ayuba Wata yadda yake faɗi a siyasa, to ya sani kana haifan da ya zo ya fika. Idan ya fika ba hasada ake ba, biyayya ake a bishi. Mai laya kuma dole ya kiyaye mai zamani. Mutumin da ke zone 3 yake takarar sanata, hannun shi ya zo zone 2, ya tafi zone 1 saboda dai ya ɗaga matasa. Yaya za a yi yau mu mu zage shi ko mu mu ci mutuncin shi? Wala ba zai yiwu ba. Injiniya Michael Ayuba Auta mai gidanmu ne kuma jigo ne a siyasa kuma abokin tafiyan mu ne, kuma shi ɗin shi muke kallo a alƙiblar siyasar mu idan muna maganar jihar Kaduna. A Kaduna Santaran muna da iyayen gidan da muke iya bi a jami'ar APC, kuma saboda Injiniya Michael Ayuba Auta na dawo APC.
Honorable Saifullah Haruna Rigasa kenan. A hannu guda ko Alhaji Amin da ke kasuwar Cece ne ya kira da abokin kasuwancin su Malam Adamu Ingawa da cewar lokaci ya da zai riddan siyasa. Tunda dai masu mutunci a jami'ar APC irin su Honorable Sama'ila Suleiman suna taimakon sa a siyasance, to lokaci ya da zai dawo cikin jam'iyyar su ta APC.
Sunana Alhaji Amin daga Ceceniya Market. Mun zo akan maganar oganmu, shugabanmu Adamu Ingawa, mai kare haƙƙin 'yan kasuwan jihar Kaduna. Saboda duk wani abu da ya taso game da matsalolin 'yan kasuwa, Ingawa yana ƙoƙari yana kare wannan abubuwa da suka taso. Mu yanzu abin da muke nema ga Adamu Ingawa, ya dawo cikin jam'iyyar ta APC. Saboda alkhairin wannan gwamna, ka ce gwamna ya ma an yi hanya a hayya ma. To me kake nema, Adamu Ingawa? Mun bi ka, mun bi ka akan wannan alkhairi da ake faɗi naka. Mun bi ka akan ka dawo wannan jam'iyya mai albarka kaƙi. Me kake so amma Ingawa?
Yanzu har kuna ganin Ingawa ya kai matsayin da za ku yi mai kiranye da cikin jam'iyyar ku ta APC, menene kuke hangi na alkhairansa?
Abin da muke hangen akai, duk wani matsala da ɗan kasuwa ya shiga game da cikin kasuwa ko hanyar ta zuwa kasuwa, Ingawa yana bi ya maganin ta. Kwanan nan 'yan sanda sukan tare mu akan hanyar Fanteka in zamu zo kasuwa. Ingawa ya je maganin matsalar. Dukkan mutanen jihar Kaduna, wannan da yawunsu nake magana akan Adamu Ingawa, cewa yana kare mana wasu abubuwa masu muhimmanci na waje da na cikin gida.
Kana so ka ce duk wannan tawagar ta Ingawa ce?
Duk wannan tawagar akwai wanda ma uzurruka ya hana su zuwa, sun ce dai mu yi magana da yawunsu gaba ɗaya.
Wani tasiri kuke ganin idan Ingawa yau ya tsallake jam'iyyar ta PDP ya dawo jam'iyyar APC?
Suna nan da yawa, ba za ma su igduddu ba. Jama'an Ingawa ba za su irgu ba gida da kasuwa.
Shin APC kun shirya karɓan sa?
Kiranye ake ta mai tintini, ba zan ambaci suna ba, amma masu kiranye in suna ji na su ma sun san suna yi. Mu yanzu alkhairi muke nema ga Ingawa. Wancan jam'iyya ta mutu, so kake kai ma ka biye ka mutu a cikin ta? Ka dawo jam'iyya mai rai. A matsayina dan kasuwar Ceceniya, da shugabanninmu na kasuwa masu albarka, da malamanmu na kasuwa masu albarka, da sauran masu shaguna na cikin kasuwar Ceceniya, muna neman da ka dawo wannan jam'iyya tamu mai albarka. Idan ka dawo wannan jam'iyya mai albarka, gobe goben nan za ka ga abin alkhairi da zai same ka. Adamu Ingawa, za ka ga irin abin da zai same ka na alkhairi, domin Uba Sani alkhairi ne.
Alhaji Aminu Cece ne kenan, ɗan kasuwa da ke cin tudu biyu da ke kira da Mala da Minga da cewar ya gaggauta dawowa cikin jami'ar APC. Shi ko Alkasim sai da ke jami'ar APC ya ba gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ya bisa yadda gwamnan ke sabunta asibitoci a faɗin jihar Kaduna domin talakawa su amfana da mulkin demokaradiyya.
Ya zama dole in yaba ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, saboda abubuwan da mai girma gwamna ya yi akan zaman lafiya da lafiyar ita kanta. Idan ka kalli mai girma gwamnan jihar Kaduna, abin da ya kalla na farko dai, dan adam sai ya samu lafiya kafin a yi maganar abin da za a ci da wasu abubuwa. Mai girma gwamnan jihar Kaduna ya sa ido na ganin cewa an samu zaman lafiya, yanzu kuma ya dira akan abin da ya shafi lafiya. Mai girma gwamna da ya zo ya kaddamar da asibitoci waɗanda aka samar na musamman, waɗanda za ka iya kira a zo a ɗauke ka a lungu da saƙo. Bayanin da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi a wurin kaddamar da irin wayannan asibitoci waɗanda za su ba da gudunmawa, wanda Bature yake kira emergency, shine ya samar da wayannan asibitoci ne da haɗin kan gwamnatin tarayya da ma'aikatan lafiya gaba ɗaya, na ganin cewa gwamnatin jihar Kaduna ita ce gwamnati ta ɗaya wanda ta samar da irin wannan tsari. Kuma saboda haka mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ce an samar da wannan tsari ne saboda jihar Kaduna tana da lunguna da saƙuna na yanda za a samar da ganin cewa mutanen da suke nesa lokaci kalilan idan suka kira za a zo a ɗauke su, tabbatar da cewa an taimake su, musamman abin da ya shafi mata masu ciki da ƙananan yara. To iri irin waɗannan abubuwa su ne ya kamata shugaba ya zama na farko abin da zai tallafa al'umma da shi.
Amma wasu yankuna ne kuke ganin sun amfana da waɗannan ko kuma za su amfana ma'ana?
To idan ka duba za ka ga an yi abun ne a cikin garin Kaduna, amma an yi shi ne saboda lunguna da saƙo, saboda kowane mutum yana iya kira. Akwai lambobi da za a ba da na ganin kowane mutum zai iya kira, mota za ta zo ta same shi nan take, saboda an kaddamar da motoci waɗanda za su shiga lungu da saƙo na ganin sun ɗauko marasa lafiya, abin da ya shafi jihar Kaduna lungu da saƙo, cikin birane da karkara baki ɗaya. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kaduna yana fatan ganin al'umma sun ba wannan shiri haɗin kai kamar yadda ya samar da shi, saboda shiri ne wanda zai taimaki lafiya, shiri ne wanda zai taimaki al'umma. Shi yasa mai girma gwamnan jihar Kaduna shine gwamna ɗaya tilo na farko wanda ya yi ƙoƙarin ganin cewa an samar da irin wannan tsari, wanda sauran gwamnatoci na jihohi ma suna ƙoƙarin ganin cewa sun ɗauka. Ya zama dole mu yaba ma mai girma gwamna akan wannan tsari da ya tabbatar da cewa tunda aka samu zaman lafiya a jihar Kaduna, to menene za a yi na tsarin da za a samar da lafiya? Kamar yanda in ka kalli ƙananan asibitoci da suke jihar Kaduna, yanda aka inganta su na ganin an masu gyare-gyare, an kawo likitoci. Idan ka kalli asibitocinmu da yawa, za ka san cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna ya san abin da yake, musamman akan abin da ya shafi lafiya. Wannan kuma tsari ne wanda mai girma gwamna ya kawo shi wanda ba a saba gani ba.
Tsarin batun magunguna ga ƙananan yara kyauta har yanzu za a iya cewa yana nan kenan?
Wannan tsarin da aka kawo zai taimaki wancan tsarin ne, saboda wannan zai tabbatar maka da cewa ko a ina kake lungu da sako, idan ka kira mace mai juna biyu za ta haihu ko kuma yaro mara lafiya, za a tabbatar da cewa an turo mota an zo an ɗauke shi nan take an taimaka mai. Saboda haka wannan tsari da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kaddamar tsari ne wanda zai taimaki al'ummar jihar Kaduna, zai taimaki rayuwansu.
Alkasim Sayid kenan, guda daga cikin masu kare muradun gwamnatin jami'ar APC a jihar Kaduna. Mu ɗauki kalaman sarkin yaƙin gwamna Sanata Malam Uba Sani, Injiniya Sani Dan Borno, da ke jinjina wa masoya gwamna Sanata Malam Uba Sani bisa yadda suka masa tarba ta musamman a majalisar wakilai masu korayen kujeru a lokacin da gwamnan ya shaida karɓan 'yan majalisun tarayya da suka fito daga jihar Kaduna da suka tafka dan siyasa daga jami'ar PDP zuwa APC.
Na shigo ne mu ƙara yi wa Allah godiya irin ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kaduna, shugaban gwamnoni na wannan shiya na APC, kuma mataimakin shugaban gwamnoni na APC na Najeriya, irin nasarorin da yake samu. Allah mun gode maka. A yau kaga irin tarbar da aka mishi a National Assembly, mutane daga Najeriya daga ko ina sun zo sun raka shi wurin gayyatar da aka mishi ya zo ya karɓi ƴaƴan jam'iyyu da suka da APC a madadin gwamnatin APC na Najeriya, domin wannan aikin da ya je yi a madadin Najeriya ya je, a madadin shugaban ƙasa Tinubu ya yi, a madadin jam'iyyar APC ya je, tashi ya miƙe, aka karrama shi, aka mutunta shi, aka kuma karɓe su. Banda yan jihar Kaduna, akwai yan jihohi da yawa wanda suka dawo saboda salon mulkin adalci da suka ga shi kanshi Kakakin majalisar Iyan Zazzau yana yi. So wannan abu ya mana daɗi. Kaga a yau yan adawan Kaduna kun san Sanata Malam Uba Sani a Najeriya ma ana karrama shi saboda ayyukan da yake a jihar Kaduna, ana mutunta shi saboda kare mutuncin APC da yake. Wannan abu ya mana daɗi.
Yanzu shikenan kun yi gamsu da abin da aka yi?
A ai ba abin da za mu ce a waɗannan 'yan majalisu da suka dawo cikin wannan jam'iyya mai albarka, sai dai muna musu barka da zuwa. Kuma mun san tun da sun canza jam'iyya, halin da suke da shi na jam'iyyar su na da, na jam'iyyar PDP da Labour da APGA sauran, yanzu tun da sun zo sabon jam'iyya mai adalci mai tafiya da mutane, mun tabbatar za su yi koyi ga irin abubuwan da su Sanata Malam Uba Sani suke yi, za su yi koyi da abubuwan da Iyan Zazzau ke yi na taimakon al'umma. Yanzu ka duba a cikin garin Zaria, gari mai tarihi, ranar Asabar a madadin mai girma gwamna, kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna wato Malam IT Muhammad da wasu jigajikai na jam'iyyar APC sun karɓi mutane kala-kala daga jam'iyyu da sauran abubuwa da suka dawo cikin jam'iyyar APC. Wannan abu da aka yi a garin Zaria, mun jinjina wa shi uban taro, mai girma kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna IT, wanda ya a madadin mai girma gwamna ya karɓi wannan mutane, aka yi taro kuma na kungiyoyi, aka musu godiya wa su karrama mutuncin mai girma gwamna. Kaga wannan abu ya bare. Daga nan mun je karamar hukumar Giwa, haka shugaban karamar hukumar Giwa Ahmadu Ahmad ya kawada, shi ma haka jiya ya taro ya tare da mutane, aka yi ta mitin na yadda za a samu ci gaba na jam'iyyar APC da ci gaban gwamnatin Sanata Malam Uba Sani, domin kasuwar Giwa za a gina kasuwar da ba taɓa irin ta a Najeriya ba, saboda ka san babbar kasuwa ce, domin mutanen ƙauye su amfana da wannan abu. To mutanen Giwa suna gamna godiya bisa wannan abubuwa da yake yi a bisa jagoranci shugaban karamar hukuma da manyan jigajigan APC na karamar hukumar Giwa irin su Honorable Alhaji Lawan Samaila ya kawo da wanda jigo ne a jam'iyyar APC kuma masoyin Sanata Malam Uba Sani. To kaga wannan abubuwa haka muke so kowa ya dinga ya karamar hukumar shi. Yanzu idan ka dawo karamar hukumar Igabi, shugaban siyasar su na Igabi Local Government wato Honorable Isu Zelani, irin abubuwan da yake ko a ranar Asabar ɗin shi ma ai an yi taro a Jaji, yadda ya tsaya ya saurari koken mutane, ya dawo da wasu 'yan jam'iyya ƙarƙashin jagorancin kwamandan APC na jihar Kano wato Honorable Baban Halima. Ina kira ga sauran 'yan majalisu ku dinga koyi da irin abubuwan da irin shi Baban Halima ke yi na jin koken mutane da bin ƙauyuka a madadin mai girma gwamna. Ina jinjinawa shi ma Honorable Baban Halima, masoyin Sanata Malam Uba Sani, domin san Sanata Malam Uba Sani na gaskiya shine ba wai ka zo ka tare a Kaduna kana bin shi a gindi, a'a, ka tsaya ka taimaki mutane a ƙauye irin inda su Baban Halima suke yi a madadin mai girma gwamna. Muna jinjina maka Baban Halima.
Injiniya Sani Dan Barno kenan, sarkin yaƙin gwamna Sanata Malam Uba Sani. Magargare da kalaman Shehu ABG da ya kan kamun lodin gwamnatin jihar Kaduna, da ya ce magana ta gaskiya an samu koma baya jihar Kaduna duba da yadda jagoran gwamnatin jihar Kaduna ke gudanar da mulkinsa ba tare da ɗan jagora ba.
An karɓa gwamnati, in ma ana faɗa inda rigima tsakanin wancan tsohon gwamnatin da sabon gwamnati, balle da tsohon gwamnatin da sabon gwamnatin duk jam'iyyarsu ɗaya, ya kamata a ce ayyukan da shi wannan tsohon gwamnatin yayi, gwamnan yayi, a zo a ci gaba a ƙarasa shi, don kuɗin al'umma ne. Ba duk wannan ayyukan da ake magana ba da kuɗin aljihun kowa ake amfani da shi ba. So bai kamata a ce dan akwai rigima tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna a ce an bar an ɗau kuɗaɗe hundreds of billions an yi aiki rabi. Dan akwai matsala tsakanin ni da kai sai in bar aikin na ya tsaya kenan. To kaga kuɗin al'umma ya zama wasted kenan.
To kamar misali wani aiki ne za ka nuna ka ce gashi gwamnatin El-Rufai ta fara amma kuma gwamnatin Uba Sani ba ta abin nan ba misali?
Daga ina za a fara? Ai suna da yawa, suna da yawa. Ko nan unguwan da muke nan kan raban nan akwai aikin da aka tsaya aiki an fara amma an tsaye da aiki. Akwai ayyuka da yawa gaskiya, ba na fara lissafa ma da su.
Bacin wannan sai kuma wace hanya ce kuke zargi?
Kaga banda na Raba Road nan da ya fita ya haɗe Eastern Bypass, wannan kaga major hanya ne wanda in yau aka yi za a samu sauƙi wurin movement na mutane. Za a ga cewa yanzu in ka fita inda kake zuwa da a Kaduna za ka yi wuce minti 10 ya kai ka ba, sai kai awa 2 kana cikin wasu. Akwai wani hanya nan wurin Kigo Road wanda ke linking to Barnawa, wanda is one of the major hanya nan garin. For political reasons an tsaye da aikin. So mu gaskiya ba wai dan ina opposition ba, amma we don't have any reason a dinga samun wasu don personal interest ko politics ya sa ayyukanmu ya kawo mana rashin ci gaba a Kaduna.
To amma misali ba ku ga hanyoyin da ya yi ba, misali hanyar da ya kaddamar za a yi a Rigasa da kuma misali hanyar da ya kaddamar a Zangorar da sauran hanyoyi masu muhimmanci a cikin garin nan, Honorable Edi?
Eh, wayannan projects they are good. Ai ba mu da in aka yi abun ƙwarai dole za mu faɗi an yi wannan ayyuka ne masu kyau, amma ina ganin kamar wayannan major projects da aka fara, they are more important than wayancan. Duk wayannan ayyukan da ake suna da muhimmanci sosai, amma yanzu an fara aiki an tsaye da aiki halfway, Kuma in ka duba cost of yin aikin nan lokacin da aka bada aikin nan da yanzu, dan yanda komai ya tsada yanzu, idan ba in ba karasa ayyukan nan ba, by the time aka zo aka waiwaye nan aikin, za ga cewa kuɗin yin aikin ya ninka aikin wurin su uku. So shi yasa muke a nata nan na ɗauka ana shiga gwamnati za a sallama mutanen nan su ƙarasa ayyukan. Duk wani aikin da aka ɗauka an fara su, daga ka ɗau aiki ka tabbatar cewa an ƙarasa aikin. Yanzu wayannan ayyukan da ya fara yanzu, dukkan aikin ko duk muhimmancin aikin, idan wani gwamnati ya zo ya ce ya tsaida aikin, kaga an ci baya ne, ba a ci gaba ba. So kuma ni abin da nake kira ga gwamnati a nan, wayannan kuɗaɗen fa ba wai daga kuɗin koma wane ne gwamna a lokacin da kake kan kujera ba, kuɗaɗe ne na al'umma. Dan har an ɗau aiki na al'umma, a ƙarasa shi, ba wai a ɗau aiki ba because of personal or selfish interest ko wani sa da wani maybe previous administration sai a ce an tsaida aikin. Wannan policy gaskiya yana cikin abin da ya sa yake bambanta yadda muke samun ci gaba a nan arewa da kudanci.
Honorable Shehu ABG kenan, jigo jam'iyyar hamayya ta PDP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.